Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokacin, sannan sannunmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a tashar mu ta Makaranta TV, wanda ake ƙirƙiro ta musamman domin ta karantar da ‘yan uwa harshen Faransanci da yaren Hausa. Muddin ka kasance kana so ka koyi yaren Faransai da harshen Hausa cikin sauƙi, to ka yi tunanin yadda za ka yi abonnement a wannan tashar kyauta, da kuma za ka ƙara danna alamar ƙararrawa, za ta baka dama duk sanda muka saki darasi zai iso gare ka. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, saura mana ɗan kwanaki ƙiris za a ce za a yi sallah, wato sallar fidda zakkar kai. To a yanayi ya danganta ga inda kake, wataƙila inda kake an fi yawan amfani da kalmar Faransai, wato Faransanci, kuma kana so ka shiga kasuwa domin sayayya. To shi ne na yi ƙoƙari na samo dialogue wanda zai taimaka tsakanin mai saya da mai sayarwa. To ka kasance mai sayarwa ne ko kuma mai saye ne, to ka kasance tare da ni a wannan bidiyon, za ka samu kalmomi wanda za su amfane ka insha Allah. Ga waɗanda suna so su san conjugaison ɗin kalmar fêter, wato je fête, tu fêtes, ko kuma j'ai fêté, ko kuma tu as fêté, to ku tsaya a tare da ni har ƙarshen wannan bidiyon. Wannan bidiyon yana ƙarewa zan bar muku na présent, wato akan verbe fêter. A wannan gefen za ku iya taɓawa kuma za ku samu kalmomi. Sai dai ina ba 'yan uwa hankuri saboda shi a sanda na yi shi bani da wannan allon. Na yi shi ne a tableau nan baƙi na class wanda kuka sani. To idan Allah ya sa kun ga rubutun komai ya fito muku daidai, falillahi alhamd. Idan kuma kun ga abun ya ɗan fito muku da dishi-dishi haka, to za ku iya gaya mun ko a group ko na inda ake rubuta ra'ayi. Zan samu lokaci insha Allah zan yi mana conjugaison akan verbe fêter gaba ɗaya. Shi kuma wanda zai zo muku na présent yana ƙarewa za ku samu na passé composé, shi ma gaba ɗaya kan verbe fêter ne. To da haka idan yau ne farkon haɗaukar tashar Makaranta TV, ka yi ƙoƙari ka yi abonnement a wannan tashar, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa. Yin haka zai sa ka samu bidiyoyinmu na da da kuma wanda za mu ɗaura su a nan gaba. Sannan don Allah ‘yan uwa, ina roƙonku abu ku daure, muddin dai kuna son ci gabanmu da ci gaban wannan tashar ta Makaranta TV, to akwai abubuwa wanda kuna yi kuma ku ci gaba da yi, ku yi ƙoƙari ku ci gaba da yi da wanda zai zo nan gaba da kun da muke tare da ku. Menene abubuwan? Da farko, danna alamar nan ta babban yatsa. Na biyu, rabawa ga 'yan uwa. Ga duk inda ka samu dama za ka iya tura wannan bidiyon ya je ga 'yan uwa waɗanda suke da buƙatar su koyi yaren Faransai. Yin haka ita kuma YouTube za ta yi ƙoƙarin waɗanda suke jin Hausa kuma suna da buƙatar su koyi yaren Faransai, to za ta rinƙa raba musu wannan bidiyon. Kun ga kuma za ku taimaka a cikin wannan aikin alkhairi. Da haka ba tare da gajiya ba, kowa ya yi ƙoƙari ya danna alamar nan ta babban yatsa, sannan ya yi ƙoƙarin rabawa. In kuma kana da wani ra'ayi za ka iya ka shiga, akwai inda ake rubuta ra'ayi, za ka faɗa, ko kuma wata kalma kana so a yi maka conjugaison a kanta ko kuma a ma bayani a kanta, duka insha Allah in lokaci ya kamu a kai za a yi. Don haka kada ku yi nisa, ku kasance tare da ni. Yanzu zan yi mana dialogue akan mai saya da mai sayarwa. Nawa na baka kaza ko kuma ka bani abu kaza. Don haka ku kasance tare da ni jusqu'à la fin de cette vidéo. Dialogue les achats au marché pour la fête de Fitr. Dialogue tattauna les achats na sayayya au marché a kasuwa pour la fête na sallah de Fitr, wato sallar fidda zakkar kai. Nan za mu yi amfani da suna Amina. Idan kin kasance kina da sunan Amina, to za ku yi hankuri.
Darasi ne ya kawo mu. To nan dialogue yana magana akan mutum biyu, akan Amina da kuma vendeur, wato mai sayarwa. Mai sayarwa ba a bashi suna ba, amma ita wanda ta zo saya an ba ta sunan Amina. To za ku yi mai da hankalinku tare da ni ku ji wasu kalmomi ne wanda Amina ta faɗa, sannan kuma wani kalmomi ne wanda mai sayarwa yake faɗa, wato vendeur. Za mu fara darasin dialogue kalmomi akan mai saye da mai sayarwa. Amina ta ce "Bonjour monsieur." Bonjour monsieur yana nufin ina kwana malam. Bonjour monsieur, ina kwana malam. Sai shi vendeur, wato ita ce take mishi malam, wato yana nufin kaman monsieur kaman malam. Wato vendeur, shi mai sayarwa, shi ma yake mata "Bonjour madame." Bonjour madame, wato mai sayarwa kenan, yake ina kwana malama. Shi ma yake mata ina kwana malama. Sai vendeur wato ya ƙara da cewa "Bienvenue." Bienvenue, barka da zuwa. Bienvenue, barka da zuwa. Que cherchez-vous? Que cherchez-vous? Wato me kike nema ko me kike so, duka abu ɗaya ne. Me kike so, me kike nema. Wataƙila yana so ya san abin da ta zo saya a wajensa kenan. Sai ita Amina ta ce "Je prépare la fête de Fitr." Je prépare la fête, wato ina shirya sallah kenan, de Fitr, wato sallar fidda zakkar kai. Ta ce "Et j'ai besoin de plusieurs choses." Kuma ina da buƙatar abubuwa da yawa. Amina ta ce ina shirya sallah, wato je prépare la fête. Ina shirya sallah fidda zakkar kai kenan. Sai ta ce kuma ina buƙatar abubuwa da yawa. Je prépare la fête de Fitr et j'ai besoin de plusieurs choses. Sai ta ce "Avez-vous du riz?" Kana da shinkafa? Ko kuma ka ce "Vous avez du riz?" Kana da shinkafa? Duka abu ɗaya ne. Vous na sha yin darasi sosai a kanta, in game da wanda baka san shi ba to ka yi amfani da vous. Vous, kar ka sa tu. In dai ka san mutum wanda ba ku san juna ba to ka yi amfani da vous. Sai ta ce "Avez-vous du riz?" Ta ce kana da shinkafa? Avez-vous du riz? Kana da shinkafa? Sai vendeur, wato mai sayarwa, ya ce "Oui, bien sûr." Oui, bien sûr. Ƙwarai tabbas. Oui, bien sûr. Ƙwarai tabbas. Nous avons du riz parfumé. Nous, za ka ɗauko nan S. Nous avons du riz, muna da shinkafa, muna da shinkafa parfumé et du riz local. Shinkafa kala biyu ce a gurinsa. Ya ce "Oui, bien sûr", eh tabbas, nous avons, muna da du riz parfumé, wato shinkafa mai ƙamshi, et du riz local, wato kuma shinkafa ta gida kenan. Ƙwarai tabbas muna da shinkafa mai ƙamshi da kuma ta gida. Vous voulez combien de kilos? Vous voulez, vous voulez, kina son, combien nawa, de kilo, kina son kilo nawa, wato awo nawa kenan take da buƙata. Vous voulez combien de kilos? Kina son kilo nawa? Kina son kilo nawa, wato na shinkafa. Sai ita ta ce mishi, wato Amina kenan, sai ta ce "Donnez-moi, donnez-moi, bani, 5 kilos, Wato awo guda biyar kenan. Cinq shine wannan guda biyar, 5 kilos de riz, wato na shinkafa, a bata awo shinkafa na shinkafa guda biyar, parfumé, wanda yake da ƙamshi. Don kun san yake mata shinkafan guda biyu ne, ɗayan mai ƙamshi, ɗaya kuma shinkafa ta gida. Et aussi, avez-vous de la viande fraîche? Et aussi kuma avez-vous ko kuma vous avez, idan aka ɗauko wannan aka kawo shi nan za ka ce vous avez, in kuma ka ce avez-vous, duka abu ɗaya ne, c'est la même chose. Avez-vous de la viande, viande nama, fraîche wato kaman sabo. Donnez-moi 5 kilos de riz. Bani wato kora biyar ko in ce ma'auni biyar na shinkafa. Bani kilo 5 na shinkafa wato parfumé, mai ƙamshi. Sai ta ce mai et aussi sannan avez-vous de la viande fraîche? Kana da wato viande wato fraîche sabo, viande nama, fraîche sabo. Vendeur ya ce oui, eh, oui, eh akwai. To za ku tare ni a gaba saboda kalaman nan ba su ƙare ba, kuma da yake tableau ya zama ƙarami, zan goge su in rubuta maƙarashin kalmomin ba tare da kun yi nisa ba. A dialogue tattaunawa, les achats wato sayayya, marché kasuwa, pour la fête na sallah, de Fitr wato sallar fidda zakar kai. Bonjour monsieur, ina kwana malam, wato bonjour madame shima ina kwana malama. Bienvenue, barka da zuwa. Que cherchez-vous? Me kike so ko me kike nema? Je prépare la fête de Fitr, wato ina shirya kaman ko ina shirye-shiryewa sallah. J'ai besoin de plusieurs choses, ina da buƙatar abubuwa da yawa. Avez-vous de riz? Kana da shinkafa? Oui, eh, bien sûr, tabbas. Nous avons du riz parfumé, muna da shinkafa mai ƙamshi. Sannan et de riz local, sannan muna da shinkafa ta gida. Vous voulez combien de kilos? Kina son kilo nawa wato na shinkafa kenan. Ta ce mai donnez-moi 5 kilos, bani kilo guda biyar de riz parfumé na shinkafa mai ƙamshi. Et aussi, avez-vous de la viande fraîche? Kuma kana da nama sabo? Sai ya ce mata oui. Vendeur ɗin ya ce mata oui. To wannan vendeur inda ya amsa oui zan dawo da shi nan saboda na san darasin kalmomin ba su ƙare ba. To za ku yi hankuri saboda na san darasin yau zai yi tsayi sosai insha Allah. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan zo muku da kalmomin da za su tattauna a nan gaba a kansu kenan insha Allah. Kada ku yi nisa ko ina, yanzu za ku samu kalmomi matuƙa a cikin darasi tsakanin Amina da mai sayarwa wato vendeur. Idan ka ji an ce maka vendeur mai sayarwa, ya kasance sunansa Abdulmajid ne, sunansa Abdullahi ne, Abdulaziz. To ya danganta ga yadda za ka sa shi a cikin cahier ɗinka ko kuma za ka bar shi a zaman shi na wato vendeur. To kamar yadda kuke gani, vendeur ya ce oui, nous avons des bœufs et des moutons. Ita bayan ta tambaye shi take tana son sabon nama, sai ya ce oui, eh, nous avons muna da bœuf wato na saniya kenan. Idan aka ce maka bœuf wato saniya, et de mouton da kuma na rago. Eh, muna da na saniya da kuma na rago. Sai ya ce mata Vous préférez lequel? Vous préférez lequel? Wanne kike so? Wanne kika zaɓa? Ko wanne kike so, duka abu ɗaya ne. Vous préférez lequel? Wanne kika zaɓa? Ita Amina sai ta ce donnez-moi 3 kilos de viande mouton. Donnez-moi, bani, trois, uku kamar yadda muka sani, kilo wato kilo 3 kenan, de viande na nama, de mouton na rago kenan. Bani nama, wato bani kilo 3 na naman rago. Vendeur mai saidawa sai ce très bien. Autre chose? Très bien, ya yi kyau. Autre chose, da wani abu kuma? Kaman autre ya riga fahimci wannan tana son nama, to da ƙarin wani abu, da autre chose, sai ce da kyau, wani abu, kaman da wani abu kenan. Amina ta ce oui, et je cherche aussi du sucre et du lait en poudre pour préparer du thé et du bouilli. Bouilli, wannan double L za ka yi shi kaman Y, bu yi, bouilli wato kunu kenan. Ta ce oui, et oui, et je cherche, ina neman, aussi kuma da suga, wato aussi de sucre, suga, et du lait, madara, en poudre, wato madara ta gari wanda tana cikin kwali ƙarami haka, amma ta gari take nema, pour préparer du thé, domin dafa shayi. Préparer le thé wato kaman girka shayi kenan, gyaran shayi wato dafawa. Thé shine shayi, et du bouilli, da kuma yin kunu. Bouilli shine kunu. Eh, ina neman kuma da suga da madara ta gari na dafa shayi da kunu. Vendeur sai ya ce nous avons de sucre en morceau. Muna da suga wato en morceau, akwai suga wanda akwai shi na shi ma a cikin kwali amma yana nan kaman bulo haka, shi ana ce da shi le sucre en morceau, wato wanda kula ba wanda ana kula a leda ba. Akwai sugan da muka sani yana nan cikin kwali, za ka ɗiba ka zuba shi, to shine sucre en morceau. Et du lait en boîte, et du lait wato madara, en boîte shi ma madara na kwali kenan, na kwali wanda to ban san dai wasu gurare ba, a nan inda muke yanzu ya kai 3,300 naira, 3,300, wato madara na kwali en boîte. Combien vous voulez? Combien nawa, vous voulez kike so. Combien vous voulez? Nawa kike so? Sai ta ce un kilo de sucre. Un kilo de sucre wato kilo 1 na suga. Za ku yi haƙuri fa, darasin nan na san ya yi tsayi, amma kuka tsaya insha Allah za ku samu kalmomi. Un kilo de sucre, deux boîtes de lait, wato boîte wannan kwalin nan na madara za ka iya cewa da shi un boîte de lait ou deux, trois, quatre, cinq, ya danganta ga abin da kake so. Ya ce deux boîtes de lait, wato kwali biyu kenan na madara, suffiront sun isa, wato suffiront sun isa. To nan za ku ga babu rubutun Hausa kamar yadda gashi nan na yi, wataƙila ko wanda suna so su koyi rubutun Hausa. To in nace zan sa na Hausa ba zai samu mana wannan kalmomin ba, kuma kalmomin nan ba su shiga a cikin wannan dialogue ba to ba zai yi daɗi sosai ba, ko kuma in ce ƙarshen ƙarewarsa ba za mu fahimci abubuwan da suka wakana ba. To nan shine na babu rubutun Hausa. Sai shi vendeur, wato wannan V ta maida wannan kenan vendeur. Vendeur yake tout cela Vous fait 15 000 francs. Tout gaba ɗaya, cela wannan, vous fait 15 000 francs, wato wannan kuɗin ya kai jaka 15. Gaba ɗaya kuɗinki zai kai jaka 15 ko ya kai jaka 15, wato 15 000 francs. Ita Amina ta ce d'accord, na amince. Voici l'argent, ga kuɗi. Voici, gashi, l'argent, kuɗi. Merci beaucoup, na gode sosai. Ita Amina kenan ta gode, ta ce na gode sosai. Vendeur shi ma sai ya ce merci à vous. Bonne fête de Fitr. Merci à vous. Godiya a gare ki ke ma, bonne fête, wato sallah mai kyau, de Fitr, wato sallan da muka tinkara. Za ta zamto za mu ce gobe ko jibi wataƙila cikin kwanan nan insha Allah. Allah ya nuna mata, Allah ya nuna mana ita lafiya ƙalau. To yanzu nan na san kamar yadda muka bœuf nake muku saniya, mouton rago, wato me ya rage kuma wannan da sauransu ya gaba ɗaya da na san kun riga kun fahimci komai. To yanzu akwai exercice ɗin da zan baku a ƙarshen wannan bidiyon. Yanzu nan shi mai sayarwa ya ce merci à vous. Bonne fête de Fitr. Idan kai ne a matsayin Amina a wannan wajen, tunda shi mai shago ya ce maka merci à vous, bonne fête de Fitr, me za ka gaya mishi? Duk abin da za ka gaya mishi ka rubuta nan inda ake rubuta ra'ayi zan gani ka ce eh zan in ce mishi kaza da Faransai za ka iya insha Allah ba sai mun jiri bidiyo mai zuwa ba, a cikin commentaire ɗin zan yi corriger ɗinka, zan yi corriger ɗinku. To ina fatan dai kun ji daɗin wannan dialogue wanda na yi shi, gashi nan dai zai samu kalmomi kan abubuwan da suka danganci sallah. To idan akwai abin da kake da niyan zuwa sayan shi kaman gobe sallah ko kuma ranar sallah, in ban samu na saka shi a wannan dialogue ba, shi ma za ka iya rubuta min shi a inda ake rubuta ra'ayi. Insha Allah za mu fahimta da kai, zan ce to wannan abun ga yadda ake kiran shi da Faransai. To za ku yi ƙoƙari ku bani goyon baya kamar yadda da kuke bani, za ku ci gaba da ƙoƙari raba bidiyon nan ga 'yan uwa. Sannan kada ku manta da alamar ta babban yatsa domin tana taimakawa sosai. Muddin yau ne farkon haɗarka da tashar Makaranta TV, to ka yi ƙoƙari ka yi danna alamar s'abonnement, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa. Haka za ta baka dama duk sanda muka saki darasi zai iso gare ka insha Allah. To kamar yadda na yi muku alƙawari, ƙarshen wannan bidiyon zan bar muku bidiyo akan wato conjugaison na verbe fêter. Za ku iya latsa wannan bidiyon, za ku samu conjugaison akan verbe fêter, za ku kalla. Don haka ina ce muku au revoir, sannan ina ce muku bonne fête à vous, au prochain cours.